Kanin labaran duniya. Aƙalla mutum 25 sun mutu a wani hatsarin kwale-kwale da ya auku a jihar Niger, tarayyar Najeriya. Wakilin sashen Faransanci na RFI a Nijar mai kula da harkokin wasanni Usman Keta ya rasu sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya. Wani harin 'yan bindiga a wata coci a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya halaka masu ibada akalla 40. A karon farko bayan tsanantar yunwa, Isra'ila ta ɗaga kafa a shigar da kayan agaji a Gaza. Don suka labaran yadda suke. A Najeriya, wani hatsarin jirgin ruwa ya yi sanadin mutuwar mutane da dama waɗanda galibinsu 'yan cin kasuwar ƙauye ne a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja da ke arewacin ƙasar a ranar Asabar da ta gabata. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban ya fara ne da
Hatsarin ya faru ne a hanyar fasinjojin daga garin Guni na ƙaramar hukumar Munya zuwa kasuwar Zumba da ke ci duk mako a yankin Shiroro. Shafi'u Ibrahim mazaunin garin da fasinjojin suka fito ne.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ne wanda Allah ya riga ya kaddara. Kasuwa ne wanda suke zuwa kowane Saturday, an kai tsakiyar ruwa, kasan harkan injin ne, akwai wani ice cikin ruwan, injin ya je ya dan buge icen, abin da ya causing wannan abun ya faru hakan kenan.
Shi ma Aliko Ilyasu daga yankin ga abin da ya ce.
Eh, lallai akwai wayanda na sani yan uwansu na cikin jirgin, suna cikin jimami yanzu haka ma, saboda akwai wanda ya kasance matan kanin wani aboki na ma na ciki, domin sun fito ne daga can din za su zo cin kasuwan Zumba. Ita kuma Zumban tana cikin karamar hukumar Shiroro ne, amma su wayanda suka taso din suna daga karamar hukumar Munya, saboda ana hannun riga da ita Shiroro din da Munya.
Sarkin ruwan Zumba Umar Isa da ke jagorantar laluben gawakin waɗanda suka mutu ya faɗa mana halin da ake ciki zuwa lokacin haɗa wannan rahoto.
Cikin nan gaskiya mutum 41 ne, shi direban ne abin da ya gaya masa, saboda mutum 13 ne dai Allah ya karɓi su. Mun ga tara, muna neman mutum huɗu ne yanzu, saura da sun fita. To amma abin da sa kai rahoton cewa an mutu da yawa, saboda lokacin da jirgin ya noce gaba ɗaya ba san inda suka yi ba, ba a gansu ba.
Na yi ƙoƙarin jin ƙarin haske daga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja dangane da faruwar wannan iftila'i, amma hakan ya ci tura. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To sai a yafi mu game da kutsen da sauti ya yi. Ƙungiyar likitoci Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa yara ƙanana sama da 600 ne da ke fama da cutar ƙarancin abinci mai gina jiki suka mutu cikin watanni 6 arewacin Najeriya. MSF ta ce a watanni ukun farko na wannan shekarar ma'aikatanta sun ɗauki ɗawainiyar irin waɗannan yaran kusan 70,000 a jihar Katsina, yayin da aka kwantar da kusan 10,000 asibiti sakamakon matsananciyar yunwa. A baya ƙungiyar ta fitar gargaɗi kan yadda matsalar tamowa ga yara ƙanana ke daɗa ƙaruwa a yankunan arewacin ƙasar da ke fama da matsalolin tsaro masu alaƙa da ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda. A jiya Lahadi mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya tashi daga Abuja, babban birnin ƙasar, zuwa Addis Abeba na Habasha don ya wakilci ƙasar a taron tsare-tsaren abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka fara daga ranar 27 zuwa 29 ga watan Yuli nan da muke ciki. Shettima zai haɗe da sauran manyan jagororin duniya a domin nazari kan yadda za a haɓaka tare da inganta tsarin noma, ganyen shayi na kofi, sarrafa shi da kuma kasuwancinsa, da kuma sauran tattaunawa da zummar wadata ƙasar da abinci. Ranar 26 ga watan Yuli ne aka cika shekaru 2 da kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad a Nijar. Albarkacin wannan ranar shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi wanda ya bayyana halin da ƙasar ke ciki a tsawon mintuna 19. Sai dai babu wani dogon bambanci ga jawabin da sana baya, kamar yadda ra'ayoyin jama'a ke cewa. Ga rahoton Michael Kuduson.
Shugaban ya fara ne da bayyana cewa
C'est dire que je mesure la complexité de la situation à laquelle nous faisons face.
Tabbas na san halin kunci da matsalolin da ƙasar nan ke ciki, amma dole al'umma ta ƙara haƙuri tunda neman 'yanci sai da juriya. Sannan a yanzu batun albarkatun ƙasa sun dawo hannuwanmu, kuma a bana babu batun tashin farashin kayan abinci a karon farko tsawon shekaru, talaka bai kuka a wannan fanni ba.
De nos ressources naturelles réappropriées.
To sai dai a ra'ayin Imrana Dan Amina, magabatan sun fi baiwa harkar tsaro mahimmanci fiye da komai.
Shekara ta farko na CNSP sun mai da niyya ba su kan wasu abubuwan. Duk da yanzu ma suna yi yaƙin ƙoƙarin su, alhamdulillah, musamman fannin tsaro suna yi iyayensu. To amma gaskiya shawar da muke ci gaba da ba gwamnati har yau har gobe, sauran fannoni a diba su.
Shi kuma Mamin Yakubu ya koka ne akan rashin tsaye da shari'a ga barayin ƙasa.
Maimakon a ce kawai an hukunta duk wani wanda aka san yana ɗaya daga cikin masu cin dukiyar ƙasa, a ce an kama su an yi jijansu, a ba kowa shari'a kawai.
Fatan Isu Yahaya shine a yi wa Bazoum shari'a ko a tuhume shi ko kuma a sake shi.
E, tuhume-tuhumen da ake mai, a ce an kai shi gaban kotu an sami shari'ar laifuka kenan, idan aka yanke mai hukunci ake zama kenan, zama ne yake na doka na shari'a, ba zama ne yake wanda babu shari'a ba.
Rashin kuɗi, matsawar jami'an haraji da na kwastam, biye da rashin albashi da kuɗi hannun al'umma su ne dai jama'a ke korafi a kai a game da wannan mulki.
Sashen Faransanci na RFI ya sanar da mutuwar wakilin sama aiko da rahotanni kan harkokin da suka shafi wasanni a Jamhuriyar Nijar, Usman Kaita, da aka fi sani da Yannick, a ranar Asabar. Usman Kaita, wanda ya shafe kusan shekara 30 yana yi wa RFI aiki a Yamai, ya rasu ne a sakamakon wata gajiyar rashin lafiya. Yana tsaka da halartar wata gasar tsare-tsare ta guje-guje da aka shirya a birnin Yamai. RFI ta nuna alhininta kan mutuwar mutumin da ta kira mai aiki cikin kwarewa da nutsuwa. A Kamaru, 'yan takarar jam'iyyun adawa da hukumar zaɓen ƙasar ta yi watsi da takararsu, ciki har da madugun 'yan adawa Maurice Kamto, suka ruga kotun fasalta kundin tsarin mulki domin kalubalantar matakin hukumar ELECAM na hana su shiga zaɓen. Jalul Sambo na jam'iyyar adawa ta CNPS da su ma aka yi watsi da takararsu ya tsokaci a kai.
Ai wannan abun a buɗe take, dukkan su karnukan farautan gwamnati ne. Da Issa Tchiroma da Bello Buba Mai Gari, ba watan da ya wuce can suka yi resigning ba daga gwamnatin Paul Biya? Su dawo su gaya mana menene cewa lokacin da suke tare da Paul Biya, abubuwan da yake yi na rashin ci gaban ƙasa, su ba a son ransu ba, kuma suka zauna a gwamnati ba su yi resigning ba. Duk karnukan farautan gwamnati ne, mun sani. Don haka babu opposition ɗaya a cikin wayannan mutane. Don haka in dai demokradiyya za a yi, dole ne a dawo a yi zaɓe da oppositions. Kuma yanzu ma sun sake buɗe mana ido, za mu nemi oppositions nan duk su a zauna a ga kai Abubakar Siddiki, menene strength ɗinka za ka iya kawo arewa gaba ɗaya? Maurice Kamto, wa za ka iya kawowa? Last time ka shiga zaɓen nan da Paul Biya, da ƙyar tsira hannunka. To a zo a yi collusion. Yanzu dai duk za su tafi Constitutional Court. Daga nan kuma za mu nemi international organization su shigo. Dole this time around a yi democracy a Kamaru, dole zaɓe kuma na gaskiya da gaskiya, ba zai zamanto kamar yadda aka saba yin shi ba. Paul Biyan da bai da lafiya, wa zai je, ina zai je ya gaya mana cewa mu zaɓe shi? Wani gari zai iya zuwa? Muna jira.
Jalil Sambo, ɗan adawa a Kamaru. To akalla mutane 40 ne aka tabbatar da mutuwarsu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan da wani ɗan tawayen ADF ya kai hari a wani coci a arewa maso gabashin ƙasar. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da cigaban labarin.
Ƙungiyar na ADF da wacce ta samo asalinta daga tsofin 'yan tawayen Uganda kuma ta yi mubaya ga ƙungiyar IS a shekarar 2019, ta kai farmakin ne kan wata mujami'ar Katolika da ke garin Komanda, inda masu ibada suka taru domin yin addu'a, kamar yadda mazauna garin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP daga Boniya. Mun ji karar harbe-harbe a kusa da cocin. Zuwa yanzu mun gano gawarwaki 40, inji Diodene Katanab. Lieutenant Jules Ngongo, mai magana da yawun runduna a Ituri, ya ki cewa ufan game da adadin waɗanda suka mutu.
To a karon farko cikin watanni da dama a jiya Lahadi Isra'ila ta buɗe wani taga na barin shiga da kayan agaji zuwa yankin Zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Abida Sha'ibu Barazana ɗuga da cigaban labarin.
Wannan sanarwar ke da wuya sai aka ga yadda jiragen saman ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka riƙa cilla kayan abinci daga sama zuwa zirin, yayin da motoci da dama akan iyaka suka samu shiga yankin na Falasɗinawa. Babban jami'in bayar da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi maraba da matakin, yana mai cewa yanzu haka yana tuntubar ƙungiyoyinsu da ke ƙasa waɗanda za su yi duk mai yiwuwa don isa ga mutane da dama da ke fama da yunwa a wannan lokaci da aka keɓe. Sai dai kuma hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 470,000 suna cikin yanayin juriya na tsananin yunwa wanda tuni ya kai ga kashe wasu. Isra'ila dai na ci gaba da fuskantar suka daga ƙasashen duniya kan amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi kan al'ummar Falasɗinu, lamarin da gwamnatin ƙasar ta ƙi amincewa da shi. Al'ummar Gaza sun nuna farin ciki da sanarwar, amma sun ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya.
To jiragen yaƙin Ukraine marasa matuka a jiya Lahadi sun kai har-hare kan garin St. Petersburg, abin da ya cilasta hukumomin Moscow rufe filin tashi da saukar jirgin sama na tsawon sa'a 5. Kiev ta kai harin ne yayin da shugaban Rasha Vladimir Putin ke tsaka da halartar bikin kaddamar da wani sabon jirgin ruwa da ya mallaka.
To ranar 26 ga watan Yuli ne aka cika shekaru 2 da kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad a Nijar. Albarkacin wannan ranar, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi wanda ya bayyana halin da ƙasar ke ciki na tsawon mintoci. Akan wannan, Ibrahim Malam Tulo ya tattauna da wani masanin harkokin wato zamantakewa, ga kuma da zanta wasu ta gudana.
To, an za a yi raskwana na wannan shekaru 2 na mulkin soji, ana iya raba shi kamar gida uku. Raskwana ta fuskar siyasa, ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar zamantakewa. An ta fuskar ababen more rayuwa ne, sun aza wasu abubuwa wanda ana iya cewa mutane sun yaba su. Kamar ka ɗauka harkar kiwon lafiya, sun raba gida biyu kuɗaɗen da ake kashewa wajen yin magani. Wannan ya taimaka mutane, ya sa mutane da yawa suna zuwa likitoci. Haka ta fuskar wasu ayyuka da suka kai kamar rage kuɗin siminti. Haka ɓangaren man fetur sun rage wa mutane. Duk da ke ta wasu ɓangaren hallo mutane suna fama da matsin tattalin arziki. A kusan mutane suna kwatanta da sun jima su gaba matsin tattalin arziki da rashin kuɗi da suke fama da shi a yanzu. Wannan kuma ya biyo bayan janyewa da yawa da masu hannu da shuni da suka yi.
To Sani, ta fuskar siyasar tafiyar ƙasa fa, sannan kuma a fannin tattalin arziki, ya kuke kallon kamun da wannan sojoji?
To, ta fuskar siyasa, in ka ɗauka siyasa ta ma'amalar su da ƙasashen waje, nan ma akwai kurakurai da suka riƙa yi. Ya zama to suke hamayya kan misali da wasu ƙasashe wanda in babu su ne zai zata shiga matsala. Ya zama to matsala in ka ɗauka da China baya bayan nan, ya zama to matsala da ƙasashe kamar su Najeriya. To kaga wannan abin ya sa kamar kuskure ne ta fuskar diplomasiya. Kuma a siyasar cikin gida ma misali akwai kurakurai da suka riƙa yi da wanda Hausa suke tsammanin kamar tsohon shugaban ƙasa wancan kamar iya da hannu a cikin mulkin da ake yi, da suka bar manya-manyan waccan gwamnati misali suke abin da suke garau har ya zama to suke da riƙe da makamai. Ba haka ta fuskar arziki ma ka ɗauka. A nan ma kaga akwai matsaloli da aka samu. Yadda ya kasance ana samun matsala wajen biyan albashi wanda an jima ba gan shi ba a Nijar. Kuma jiya mutane suna jajen matsalar rayuwa a yanzu wanda an jima ba ga irin ta ba. To kaga ana iya cewa raskonan mulkin nasu kan gaba kan baya ne. Ta wani ɓangare sun yi abubuwa wanda za a yi ba a gani, amma kuma ta wani ɓangaren hallo gaskiya akwai kurakurai da yawa.
To Sani, ya kuke kallon suna ci gaba da tsare tsohon shugaba shekaru 2, duk da yake an tuhume shi amma kuma ba kai shi kotu ba?
To wannan ma wani matsala ce wanda mutane suke jaje da yawa a kanta, musamman ma ka ɗauka kunshin da aka ba da na yin juyin mulkin, matsalar ta jagoranci da ake mishi zargi. To kaga matuƙar za a bar shi wancan wanda ya gada, a bar suna yawo, wasu har ana gama kamar suna da matsayi a cikin gwamnatin, kuma shi a ci gaba da tsare shi, wasu ma suna ga rashin gaskiya ce aka mashi. Duk da ke suna ga kamar dalili ne na tsaro, jami'an mulkin in suka bar shi kamar suna ga akwai matsala ta tsaro da za ta faru ga ƙasar. Amma dai yawa 'yan ƙasa suna kama akwai rashin gaskiya a ci gaba da tsare shi da ake yi, alhali waɗanda suka yi mulkin tare da shi kusan shekara 12 ko an bar su suna yau.
To ko a cikin jawabin da ya na shekaran jiya, shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewa ya san